This broadcast is sponsored by Friends of President Bola Ahmed Tinubu's administration.
A natse nake a kowane hali kan me ƙasar nan take buƙata kuma me zan iya yi mata ta ci gaba. Alamar jagora na gari shine aiwatar da manufofinsa a lokacin da ya kamata ya aiwatar da su. Da farko matakan ba lallai ne su yi wa kowa daɗi ba, amma nan gaba kaɗan za a fara ganin alkhairansu.
Ya shugaban ƙasa, dole ne mu yarda cewa abubuwa sun kasance masu tsauri ga gidaje da yawa, ko kuma watakila bayan sake fasalin da kuka yarda da su sun kasance masu tsauri ga 'yan Najeriya. Tare da fa'idar hangen nesa, kuna tunanin cewa watakila za ku iya ɗaukar matakin cire tallafin mai da kuma daidaita farashin dala? Ko kuna tunanin za ku iya dakatar da shi har sai kun fito da wani tsari na gaggawa?
Wane irin tsari kike nufi? Ta wace hanya? Ban taɓa yin nadamar cire tallafin man fetur ba. Ko kaɗan bana nadama. Ya zama dole mu tattala arzikin da ike hannunmu iya daidai gwargwado. Ba zai yiwu a ce ƙasar nan za ta ci gaba da biyan tallafin mai alhali muna kallo ana fasa ƙwaurinsa zuwa maƙwabtanmu, ana siyar da shi. Ba za mu ci gaba da tallafawa wasu ƙasashe da arzikinmu ba saboda 'yan gaba.
Amma kana ganin ba za ku iya fitar da wani tsarin da za a bi shi a hankali ba?
Ya zama mana dole ne mu ɗauki tsauraran matakai, ba mu da zaɓi duk ta yadda kika duba, ta kowane ɓangare, ta kowace fuska kuma dole mu cika alƙawuran da muka ɗauka. Ƙasar nan ba za ta juri haka ba, kuma ni ba na nadamar takawa wannan ɓarnar birki. Idan ba mu yi hakan ba, ƙasarmu za ta shiga wani mummunan hali.
Ina so in mayar da mu baya kan maganar gyaran haraji da kuka yi, saboda har yanzu yana haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma kuma mutane ba sa jin daɗi. Suna ta ƙorafi a kan ba ku zauna da ƙwararru da masu ruwa da tsaki ba don su ba ku shawarwari ku fito da kyakkyawan manufa. Na san kun zauna da gwamnoni da wasu shugabanni, musamman daga arewacin Najeriya. Wace matsaya kuka cimma a kan wannan sabon fasalin na haraji? Wane shiri kuka yi na sassauci ga mutane saboda magana haraji da ake ya lafa? Sannan kuma abu na biyu, ka yi magana akan kana sha'awar rage kuɗin da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati. Mutane da yawa za su ce ba ku, eh, kun ɗauki wasu matakan a baya, amma mutane za su ce matakan nan ba su isa ba. Kuna da babbar majalisa, kuma za su so ku yi wani abu, kuma za su so ya kamata ka yi wani abu a kan ministocinka. Wane shiri kuke yi? Wane shiri kuke yi don rage kuɗin da ake kashewa a tafiyar da harkokin mulki?
Ban shirya rage yawan majalisar ministocina ba a yanzu, ɗaya kenan. Wato, na ga matuƙar amfanin naɗa su da na yi akan mukaman. Ba za ka ba wa mutum aikin da ka san cewa ba zai iya cikawa ba. Najeriya tana da girma sosai. Idan kuka duba ta kowane ɓangare muna da ingantattun mutane masu nagarta da sanin makamar aiki da jajircewa. Saboda haka, ministocin nan da muke aiki tare da su, ban shirya in rage mutum ko ɗaya ba daga cikinsu, duk ina buƙatar su.
Kuma duk suna abin da ya kamata?
Ƙwarai da gaske, ko ka ga saɓanin hakan, ko da mutum ɗaya ne. Ina jayayya da ku a nan.
Yanzu
Ba ni misalin mutum ɗaya. Wannan gyara yana nan daram. Dalilin kawo wannan sabon tsari na haraji shine don mu dakatar da tsarin da muke kai tun na mulkin mallaka. Arzikin ƙasar nan ba zai taɓa haɓaka ba akan waccan tsohuwar gurɓatacciyar hanyar.
Ranka ya daɗe, ba wai maganar tsarin kuɗin da kuka fito da shi na haraji muke ba, wannan mun fahimta. Eh, ina ganin abin da musamman masu suka suke faɗa shine kamar kun yi gaggawa, da a ce aƙalla kun tattauna da ƙwararru Kafin a kai gaban majalisar dokoki, da duk wannan ƙorafe-ƙorafen da koke-koken da mutane suke yi da ba zai biyo baya ba. Tsarin harajin nan ya haifar da cece-kuce a tsakanin 'yan Najeriya.
Ai duk lokacin da ka ji an ce za a yi ƙarin kuɗin haraji, in baka ji mutane sun soki abun ba, to ba da gaske ake ba. Ba za ka iya gamsar da al'ummar Najeriya waɗanda da damansu ba sa iya biyan haraji lokaci ɗaya ba. Wannan sabon tsarin harajin ba zai shafi talaka ba. Manufar ma'anan ita ce faɗaɗa hanyar shigowar kuɗi zuwa asusun gwamnati domin rabawa a tsakanin matakin tarayya da jiha da kuma ƙananan hukumomi don aiwatar da alƙawuran da muka ɗaukar wa mutane cewa za mu musu. Alamar shugabanci nagari shine aiwatar da abin da ya kamata ka yi a lokacin da ya kamata ka aiwatar da shi. Kun ba ni ragamar mulkin ƙasar nan. Ku bari in yi gwargwadon iyawata a natse nake na mai da hankalina a kan Najeriya da kuma abin da 'yan Najeriya suke so.
Ranka ya daɗe, ina so in dawo kan batun sake fasalin haraji, wanda mutane suke ta cece kuce a kai, wato VAT. Kuma ina so in sani ko kun ce gyaran haraji ya zo ya tabbata. Shi ne nake so na sani ko kun shirya yi wa 'yan ƙasa wani sassauci da za su samu rangwame game da wannan VAT ɗin da ya jawo cece kuce?
Me yasa kike son sanin hakan a yau? Al'amarin haraji abu ne wanda yake buƙatar muhawara, bita da kuma shawarwari har sai kun cimma matsaya ɗaya. Ƙofa ta a buɗe take ta karɓar shawarwari masu kyau.
To, na gode.
Bari mu kalli sauran batutuwan samar da kayan abinci. Ranka ya daɗe, lokacin da ka zo Legas, 'yan Najeriya na cewa ebin ɓawa cewa suna jin yunwa. Haka kowa yake faɗa gaba ɗaya cikin ƙasar. Ranka ya daɗe, ka ƙirƙiro ma'aikatar kiwon dabbobi, wato ma'aikatar tattalin arzikin dabbobi. Ranka ya daɗe, yanzu akwai matsala tsakanin makiyaya da kuma manoma. Ta yaya za ku iya wadatar da 'yan Najeriya da abinci don kaucewa abin da ke faruwa na turereniya wajen neman tallafin abinci?
Abin da baƙin ciki sosai in ka kalli baya. Amma matakan da muka ɗauka a yanzu akwai alamun ci gaba. A baya babu wata ma'aikatar hukumar dabbobi. Mun samu ci gaba, muna da abin da ake buƙata, muna da ƙasar noma, muna da dabbobi, muna da duk abin da ake buƙata. Kawai za mu kawar da abin da zai kawo mana cikas. Manoma za su amfana ta wannan hanya. Na je Brazil kwanan nan, na ga abin da ke faruwa. A cikin kwana 2 kawai suka yi alkawarin ba mu dala miliyan 2,500,000. Su ma sun zo nan, sun ziyarci Najeriya, su taimaka mana wajen mayar abin da ya zama mana matsala, mayar da shi dama da wadatuwar arziki. An gargaɗe ni kada ringa kuranta kaina, kuma ba zan ba. To amma mun yi wa mutane alkawari. Za mu iya ciyar da kanmu, za kuma mu iya fitarwa ma mu ciyar da wasu ƙasashen. Wasu daga cikin ministocina yanzu haka sun kai ziyara ƙasar Saudi Arabia. Suna tattaunawa akan haɓaka nomanmu da kuma yadda za mu fitar da shi don sa hannun jari a cikin harkar kasuwancin nomanmu.
Ranka ya daɗe, kenan Najeriya za ta fara fitar da kayan abinci zuwa ƙasar Saudiyya da sauran ƙasashe?
Me zai hana mu amfani da damar fitarwar in dai har mun samu farashi mai kyau?
Amma mutane za su ce mu kanmu abincin bai wadace mu ba. To ta yaya za mu iya fitar da shi?
Za mu iya, za mu kula da hakan. Kwarai za mu kula, za kuma mu iya. Za mu ƙarfafa wa manomanmu gwiwa ta hanyar ba su jari mai sauƙin biya. Ina da tarakta sama da 2,000 da za su shigo ƙasar nan kwanan nan domin zamanantar da nomanmu.
Kuna ganin za ku kawo dokar daidaita farashi saboda kamar kowa yana yin abin da ya ga dama ne?
Ban yarda da wannan tsarin ba. Ya haƙuri, Babajide, ban yarda da sarrafa farashi ba, ban yarda ba.
Ranka ya daɗe, me za ka iya yi wajen sauko da farashin kayayyaki?
Za mu wadata kasuwa. Muna aiki tuƙuru don wadatar da abinci.
Akwai wasu 'yan tsaka-tsaki da suke sa kayan masarufi suna ta hauhawa.
Dakata, Magana ce ta samar da kayan abincin da kuma yadda ake buƙatarsa. Za mu zo lokacin da komai zai wadata. Matakan da muke ɗauka zai kai mu lokacin da masu ɓoye abinci ma ba za su ci riba ba. Mu ɗauki misalin farashin man fetur lokacin da na gabatar da farashin naira zuwa dala. An ɗauki makonni ba sa son su bi ƙa'ida, suna ta jayayya da ni akan tsarin shi kenan a bar kasuwa ta halinta. To da na bar su, yanzu farashin yana saukowa kaɗan-kaɗan saboda kasuwar ta cika ba wani keɓantacce. Yanzu mun ƙyale kowa ya sai da kayan sayan da kasuwa ta kama. Yanzu mutane sun fara koyon tattali. Wani abokina da muka haɗu kwanaki mai kuɗi ne, yana min takamar yana da motoci guda biyar Rolls Royce. Kwanaki da muka haɗu sai na gan shi a cikin ƙaramar Honda. Sai na ce da shi, "A'a, to, ya na ganka a ƙaramar mota?" Sai ce, "Kai ka ja mun." Sai na ce, "A'a, ba ni na ja ma ba, saboda farashin man fetur yanzu ba zai iya riƙe waɗannan manyan manyan motocin na alfarma ba." Abu ne mai kyau mutum ya koyi tattali.
Yaƙi da cin hanci da rashawa yana daga cikin abin da kuka sa a gaba? To idan haka ne, wane ɓangare kuke kallo?
Ah, cin hanci ta kowace siga kika duba ba kyau. Abu ne mai matuƙar wahala ka ce za ka kawar da shi lokaci ɗaya. Za mu yi ƙoƙarin rage shi zuwa mafi ƙaranci. Abu na farko, za mu mayar da hankali sosai kan jami'an tsaronmu. Me yake kawo cin hanci ne? Rashin abubuwa na more rayuwa da kuma rashin samun biyan buƙatu. Ba isasshen kuɗin da za su ɗauki nauyin karatun 'ya'yansu. A ɗauke nauyin biyan kuɗin karatun 'ya'yansu. Bashin kuɗin karatu da muke ba ɗalibai shi ma yaƙi da cin hanci da rashawa ne. Fitar da mutane daga jahilci don su sami ilimi, ku biya musu bukatunsu, ku tallafa wa rayuwarsu su ma. Akwai hanyoyi da dama na daƙile cin hanci da rashawa da za mu iya amfani da su don taimakawa mutane gudun kada su zama gurɓatattu. Ku biya su albashi mai kyau wadatacce kuma. Ba ku ga na yi ƙari daga 35,000 zuwa 70,000 ba? Wannan ma yaƙar cin hanci. Ina ba da wadatattun kuɗi ga jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Muna bayyana duk wani kuɗi da ya shigo. Kowane wata muna buga labarin nawa ya shigo asusun Najeriya a wannan watan.
Amma ranka ya daɗe, ba ka yi magana a kan cin hanci da rashawa ba, akwai babba akwai ƙarami. Kamar kwanan nan EFCC sun kama mutum ɗaya da gidaje 735. Eh, a nan Abuja kawai, mutum ɗaya kawai.
Zan yi iyayina. Kin san an daɗe ana aikata wannan ɓarna a Najeriya. Zan yi iyayina. Hakan ma yaƙi da cin hanci ne. Za mu bi abun a hankali a hankali. Daga cikin yaƙar cin hancin shine cire tallafin mai da muka yi. Za mu ci gaba da yin aiki a kai. Ina mai tabbatar muku cewa ba za mu ɗauke idanuwanmu daga kan muhimman abubuwa ba.
Mai girma shugaban ƙasa, ka ware naira tiriliyan 4.9 a kasafin kuɗin da ya gabata. Daga shekara 5 zuwa yanzu, harkar tsaro kawai ta laƙume naira tiriliyan 14.5. Amma kuma har yanzu muna fama da matsalar tsaro. Ko da yake a yanzu an ɗan fara samun sauƙi a wasu wuraren. Amma ranka ya daɗe, duk da waɗannan kuɗaɗen da aka kashe, har yanzu ba a samu cikakken tsaron da ya kamata ba.
Ni dai a yau ina da cikakkiyar fahimtar juna da dakarun tsarona. Idan na tuna lokacin da na fara yaƙin neman zaɓe, akwai lokacin da na tsayar da kamfen don ziyarar jajantawa mutanen Maiduguri, Katsina, Kaduna, amma a yanzu za ka iya tafiya da mota wanda a da hakan ba zai yiwu ba. Wato wani abun da za ka rena shi, shi yake jawo gurɓacewar al'umma. Ƙanƙanin abu fa, kai dai ba za ka ce dakarunmu ba a shirye suke ba. Lokacin da aka kawo 9 Brigade Battalion hari, bai kamata kai wa ƙasar ka dariya ba saboda haka. Su makiya suna kallon abun kunyar da kake wa ƙasarka. Dole ka kasance cikin shiri 100% Awa 24 a kullum domin ka tabbata al'umma suna lafiya. Mutane suna iya tafiya daga Kaduna su kai har Kafancan a mota.
Muna godiya da lokacin da ka bamu. A yanzu mutane suna kallon ka a gida, me kake suka cewa 'yan Najeriya? Kirsimeti ne yanzu kuma sabon shekara ne yanzu. A wani alkawali kake da shi a shekarar 2025?
2025 shekara ce mai tarin albarka. Bari da farko in fara godewa 'yan Najeriya saboda amincewa da suka yi da ni na zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Ina matuƙar alfahari da haka. Kuma kada ku yi tunanin zan ɗauke kaina daga kanku a kowane lokaci, kuma za mu yi muku hidima don hakan kuka zaɓe ni. Kuma zan muku aiki da zuciya ɗaya. Ina neman goyon bayan ku ko da yaushe. Ina son ku ƙara fahimtata. Ina sane da duk matsalolin da kuke ciki. Wato matsalar tsadar rayuwa. Yanzu muna cikin wata na 18 da karɓar mulkin ƙasar nan. Alƙawuranmu suna nan kuma ba za mu canja ba. Muna kan hanya kuma mun mai da hankalinmu. Ina mana fatan alkhairi gaba ɗayanmu. Mu haɗa kai mu yarda da junanmu a wannan ƙasar. Kwanan nan za a ga alkhairai masu yawa. Na gode muku.
This broadcast is sponsored by Friends of President Bola Ahmed Tinubu's administration.